Masu sauraron shirin Gafarka Mai Gida, bara addu'a ne muke yi. Zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya gabaki ɗaya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Injiniya Rashida Hassan Zaku Dagara. Ni jagoran shirin suna na Alhaji Abubakar Grambe. Bari mu shiga a cikin littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Bari mu shiga a cikin labarin mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Manu, daga nan zuwa Libya, idan ka shirya sai mu ci gaba akan wannan aji. Amma kar a manta a shiga a cikin YouTube a rubuta TV Grambe, sannan kuma a yi mana subscribe. Sannan a danna mana yatsa a dangwala. Ina fatan duk lokacin da muka ɗora sabon shiri, shi ma za ku yi nasara a kansa. Mu tafi tare da ku 'yan uwa da amanan arziki a cikin shirye-shiryenmu da labarai waɗanda muke gabatarwa a wannan kafa mai tarin albarka. Abin da yake faruwa masu sauraronmu a cikin wannan littafi dai mun dakata ne ina ji yanzu ko na san ɗorawa za mu yi ko saboda kun kashe kunne kuna ji, ku ji ci gaban wannan labari. Labarin sunansa Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Bar mu sake nanatawa ko maimaitawa kamar yadda 'yan iya magana suke cewa. Menene yake faruwa daga cikin wannan littafi masu sauraron mu? Akwai abubuwa daga ciki waɗanda idan ka tsaya ka mai da hankalinka sai ka fahimci wasu abubuwa daga nan. Tacci irin ruwan ga tsabtatacci ta bashi. A lokacin ne ɗan surɓa ya aje. A lokacin nan sai Hajiya take cewa, "A sannu da zuwa David, ashe a ƙasashen Turai ake?" A lokacin nan sai ce, "I, amma yanzu na komo gida kuma ina so in dawo da dukkan abubuwa na na kamfaninnuka na a gida. Na gaji daga zama a ƙasashen waje saboda ba don komai ba ina so nima in kawo gudunmuwanmu a cikin ƙasarmu." A lokacin Hajiya ta ce, "Ka yi tunani, hakikanin gaskiya wannan dubara ce wadda ka yi kyakkyawa, to Allah ya ba da sa'a kuma Allah ya taimaka." A lokacin nan sai take cewa, David ya ce, "Na'am. Yarinya ga mai suna Tsayyaba, yarinya ce da nake ƙauna a cikin zuciyata. Duk wanda ni ga yana son ta, ni ma ina ƙaunarsa." David ya ji wani irin daɗi ya murƙushe sa, sai ga yayi nasara, tabbat zai samu wannan yarinya ya aura. A lokacin nan shikenan an ɗan jima kaɗan sai ita take cewa, "Mama, zan je in nuna shi a wajen Hajiya Ƙarama da kuma ita matata." Allah sarki, sai Hajiya take cewa, "Ai ina ganin Hajiya Ƙarama da matarki sun tafi asibiti." Ta ce, "Me faru?" "A sun tafi, ina ganin walakila ko naƙuda ce. Dan ni da kaina Alhaji ya umarce ni in zartar da wannan tsari ba don komai ba saboda a kula da ita. Ba ki ga sauran direbobin ba, babu direba Zakari a nan?" A lokacin nan sai take cewa, "To mama, wace asibiti suka tafi?" "To sai dai ki buga waya walakila ki ji inda suke ko kun biya." Yanzu a wannan labari ma mu na wannan littafi, abin da ya faru shine tsawon wani lokaci sai ga mai suna wanda aka ce masa Masalo. Masalo ya biyo a gidan suwa, a gidansu ita mai suna Salma. A lokacin da ya biyo na ya yi sallama aka amsa. Sai ya iske wani matashi a zamme fari kyakkyawa. Bayan sun gaisa da shi a lokacin nan Salma ta ce, "Wa ke magana?" Ya ce, "Ni ne Masalo." Ta ce, "Allah sarki yaya, kai ne ka biyo a gidan namu, yau wace rana ce? Bari mu gani ko da giragizai, walƙila ko za a yi ruwa." A lokacin nan Masalo sai ya dariya. Ya ce, "Salma, ke ba kya barin zolaya ko? Kowane lokaci ni biyo nan sai kin samu abin da kika faɗa?" A lokacin nan sai gaban wannan matashi mai suna Mutari ya faɗo. Jin wannan kalamai da take faɗa ma wannan matashi kuma sannan abin da take faɗa akwai wata alaƙa wa alƙila tsakaninta da shi kenan. A zamanin nan shi kenan sai ce, "Ina baba yake ne?" To da ya je ina baba sai ya ji wani sanyi, wala ƙila ko ɗan uwansu ne na kut kenan. In ma haka nan ne, wala Allah ai babu haramun tare da su. Yanzu daga ciki a cikin wannan magana ma mu abin da ya faru shine yanzu sai yake cewa, "To ban sani ba, ni babu haramun ne tare da su ko ko a'a, tana yiwa akwai halacci akwai aure tsakanin su." Shi kaɗai yake ta maganganu ga sunan ba kai ba gindi. Yanzu lokacin nan shi kenan ya ce, "To zan tafi tunda babu baba a nan." Yana juyawa sai ji, "Assalamu alaikum." Waye sallama? Alhaji Rabi'u ne ya yi sallama. Sai ke ce, "Ala baba, yanzu nake tambayar ku fa." Ya ce, "Masalo, kana nan garin?" Jin wannan magana wannan matashin sai ce, "A'a, to wannan mutumin ina ganin kenan yana daɗewa bai zo a nan ba. Ko dai samarinta ne ko kuma ɗan uwanta ne abokin wasa." A ƙarshe dai sai ce, "Baba, na biyo ne mu gaisa da ku, ga wannan." Ya hiddo jika ɗaya ya ce, "Baba, a sai goro." Ya amsa ya ce, "Allah ya maka albarka Masalo.
Allah ya taimake ka, na ji daɗin haka. Hakikanin gaskiya ina farin cikin haka. A zamanin nan sai yake cewa, ba komi baba. Sai yake cewa, ashe abokananka kowa ya samu abin yi? Ya ce, i, rayuwa kenan. Kaga dai shi mai suna Hadi, shi ma yanzu yana da kuɗi, haka zalika kan kura. Yanzu dai abin da ya rage shi ne Allah ya sa su kula da yadda ya kamata idan mutum yana da kuɗi. A lokacin nan shikenan sai ya ce, zan tafi baba. Sai ce, na'am, tare kake da wannan matashi? Sai ce, a'a, na isko sa anan. Sai suka gaisa, a ce, wane ne kai? Sai ce, suna na Mutari, ni dan Alhaji Idrisa Gamzaki mai hita da subahin. Ya ce, la. Sai kama kafaɗinsa ya tayar da shi tsaye. Ya ce, sannunka da zuwa yaro, kana lafiya da ai? Ya ce, lafiya kalau. Ina babanka, tare kuke ne? Sai ce, i, ba tare muke ba, amma muna tare a zuciya. Sai dariya ya ce, kalamai irin na mahaifinka, ga ka ƙarami, amma idan kana magana kamar Gamzaki. A lokacin nan sai ya ce, saƙo ne aka banni in zo in kawo maka. Sai ce, to shikenan, bismillah. Sai suka shiga a cikin gida suka zamna. A zamanin nan shikenan yana da jikka, sai ya ɗauko jikkar. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, ga wannan. Ya ce, me? Ga wannan dai. A lokacin da ya basa wannan jikka akwai kuɗi a ciki. Ya ce, waɗannan kuɗaɗe ne aka sake bani in kawo maka. Ya ce, bayan kuɗin da aka bani a can farko, kuma har yanzu sai an ƙara mana wasu kuɗi kenan? Sai ce, i, Alhaji da kansa ne ya ce ka gyara gidanka kuma ka samu sana'ar yi, wala Allah wannan zai taimake ka da dogon tunani. Ga abin da ya ce in faɗa maka, ban daɗa ba, ni ban ƙara ba. A lokacin ya da kansa ya ce, zan tafiya. A lokacin nan sai ce, tun yanzu? Ya ce, i, akwai direban da zai zo ya ɗauke ni. Sai ya ɗauki wayarsa sai ya kira shi. Yanzu lokacin da yaron nan ya fito, ya ɗauki hannunsa ya ɗora a ƙirji, shi wa shi Alhaji Rabi'u, ga kuɗi da yawa, ga kuɗin farko da aka kawo masa, ga kuma na biyu. Ya ce, ta ni me nike so in ji, me nike so in gani? Sai yake cewa, Salma ta ce, na'am, wannan kuɗin ya yi yawa, anya kuwa lafiya ne? Can farko ya aiko mini kuɗi, kuma yanzu a ce ya aiko, sake aiko yaronsa a kawo mini kuɗi? Sai Salma take cewa, baba, akwai wani abu ne tsakaninku da shi? Sai ce, a'a, fatauci ne muka yi tare da shi, amma bayan shi babu wani abu tsare da ni shi. A lokacin nan shi kenan, yanzu bayan sun ya tahi, sai waya shi mai suna Alhaji Rabi'u ta amsa ƙirr. Sai yake cewa, assalamu alaikum, ni ne Hantsi. Ya ce, Hantsi kuma? Sai ce, na tuna maka da wata magana, ba akwai wani mutane lokacin da muka yi sunannaki daban-daban ba, kana tune? Akwai Hantsi, akwai Gamzaki. Sai ke cewa, to Gamzaki ke magana. Sai ce, to ya aka yi kace Hantsi? Sai ce, eh, na so in ruɗar da kai ne. Sai ce, ni ne Gamzaki, yaro ya tafi a wurinka? Ya ce, yanzu yanzu ya fita daga nan. Sai ke cewa, sharbanka da Hantsin nan da kake magana ne? Sai ce, Hantsi ai Allah ya yi masa rasuwa, amma kuma 'ya'yansa sun albarkatu da abin da ya bari, kuma suna ci gaba da abubuwansu yadda ya cancanta. A lokacin nan sai yake cewa, na aiko yaro ne, kar hankalinka ya tashi, na san za ka yi maganganu daban-daban a rayuwarka. Can farko na aika sa ya kai maka wasu kuɗi, yanzu kuma na aiko wasu kuɗi a cikin jikka ni ce a kawo maka, na san za ka yi mamaki. Wannan kuɗin zakka ce, zakkar da na fidda ce a cikin zakata. Ina fidda zakka miliyoyi masu yawa, shine na tattara waɗanga na ce a kawo maka, kai ma za ka amfana. Ya ce masa, Alhaji Rabi'u ya ce, na'am, a rayuwa ba zan taɓa manta da kai ba. A lokacin nan shi ke ce sai an jima. Bayan ya aje waya, Alhaji Rabi'u sai ya fara kuka. Yasa Salma take cewa, baba, daga waya kuma sai kuka? Sai yake cewa, kin ji abin da yake faɗa? Ya faɗa min maganganu irin na tausayi. Wannan kuɗi da aka aiko mini zakka ce. Allah sarki, in ji mai suna Salma, haka Allah ya ga dama. Waɗansu suna hidda zakka saboda Allah, kuma su bada saboda Allah kamar yadda Allah ya ce. Waɗansu kuma suna bada zakkan nan, suna yi ne yadda duniya take da buƙata, kuma su yi don mutane su gani. Haƙi Allah.
Allah ya baka kuɗi ba tare da ka basa ko kwandala ba. Babu abin da aka ce masa irin wannan kaso, ba ni in baka kaso. A'a, shi Allah in zai baka, zai baka ne kawai. A cikin wannan labari ma sararin yanzu wannan yarinya mai suna Tsayyaba sun bi a asibiti don sun kira sun same su. Ko da suka zo, sai suka iske matan nan ta haifu, ta haifu ɗa. A'a, a lokacin nan ta ce, "Haba amaryata, ya za ki haifu ba ki faɗa min ba?" Farin ciki ya riƙe ta, sai take cewa, "Na ji daɗin haka." Sai take cewa, David ya ce, "Na'am." "Wannan ita ce matar yayana, shi ma zan haɗa ka da shi. Na san dai ba da daɗewa ba za ka gansa a wannan wuri." A lokacin nan sai yake cewa, "Masha Allah, me aka samu?" Ɗa ne. A zamanin nan shikenan suna a tsaitsaye, sai ya ɗauko cek daga cikin aljifinsa, ya ɗauko biro, sai ya rubuta miliyan 1, ya ce wannan kuɗin jariri ne na tufafinsa da za a sai masa da turare, sai ya ɗora a bisa ƙirjinsa. A lokacin da yarinyarsa ta gani mai suna wadda aka ce mata Tsayyaba, ta ji daɗi, ta yi farin ciki. Yayin nan kakarsa wadda aka ce mata Hajiya Mudai ta yi karab ta ɗauki wannan a cak ɗin. A lokacin nan shikenan yatta wadda aka ce mata Sara ta ji wani irin daɗi ya lulluɓe ta. A zamanin ne ya ce ranar suna, don haka abin da nake so da ke mai suna Tsayyaba, duk abin da amarya take sawa da adanta da komi, ki zo ki yi mata saye yadda ya cancanta. A lokacin nan uwar ce take cewa, "Mun gode, mun gode. Wane ne shi, wane ne shi?" Take tambaya a wurin wa? A wurin mai suna Tsayyaba. Sai Tsayyaba ta yi dariya ta ce, "Hajiya Karama." Ta ce, "Na'am." "Wannan shine mijina da zan aura nan da ɗan lokaci kaɗan, mu ma za mu tare a gidanmu." Sai take cewa, "Ja'ira, ba kya ma jin kunya?" Sai take cewa, "To mama, ya zan yi? Wallahi ina ƙaunarsa ne, shi ma yana so na." Take cewa, "Shi kike magana wanda kuka haɗu Turai da shi?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, shi dai ne. Yanzu gashi Allah ya kawo shi. To ya aka yi, kin kasa wurin abbanki ne?" "A'a, takwana, ai sai an bi matakin ƙasa kafin a kai na sama. Yanzu ina mai tabbatar miki cewa yaya kawai nake jira in gansa." Yanzu lokacin nan sun fito za su shiga a cikin mota, sai ga yayanta ya zo da mota wata ɗikekiya brrr a asibiti ya sabka da shi da wani abokinsa. Suna saukowa shikenan sai ga kanwarsa, sai kanwarsa ta zaburo ta rungume sa, ta ce, "Yaya, albishirinka?" Ya ce, "Goro, an samu ɗanan ji, an samu ɗanan ji." A lokacin nan shikenan ya ji wani irin zumuɗi da daɗi ya kama sa, saboda yadda iyayensu suke son sa, shi ma sai Allah ya sa masa soyayya abin da ya haifa. A lokacin yake gaugawa ya teyo gane sa, sai take cewa, "Yi haƙuri mana, ga ango na na kawo shi ma yayi muku barka." A lokacin nan sai suka gaisa da shi, sai ta ce, "Wannan shine yaya na Zaharaddini, wannan shine David wanda nake faɗa maka, yaya wanda muka gamu Turai." A lokacin nan suka gaisa gaisuwa irin kamar ta sani, sai ce, "A sa sai biyansa a abin yayi kyau, kin gwada ma babu shi?" "A takwana dai, ai ka san mataki mataki ne, bari a hau ƙananan mataki kafin a kai a babban mataki." Sai yake cewa, "To bari in je in ga ɗana, sorry fa, ina daga baya za mu yi magana, daga baya za mu yi magana." Sai ya ruga a cikin asibiti. Ta ce, "Kaga yayana ko bai da matsala, shi il est très simple." Masu mu, anan za mu huta.